بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode Allah Tabaraka wa ta'ala sa nuna mana wannan rana mai albarka. Yau muna Laraba, 4 ga watan Al-Muharram, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1446, wacce ta daidai da 10 ga watan 7, Yuli kenan, miladiya shekara 2024. Muna cikin wannan littafi na Izziya wanda yake karantar da mu ibada. Muna cikin maganar aikin haji, ɗaya daga cikin rukunin musulunci. Za mu tashi kan shafi na 175 ne ko? Ya ce, Rukuni na biyu a aikin haji.
الركن الثاني. الطواف.
Tawafi, wato zagaye ɗakin Allah.
وله واجبات.
Shi tawafi din yana da wajibai, shi kansa yana da wajibai.
وسنن.
Yana da sunnoni shi tawafi din.
ومستحبات.
Akwai mustahabbai na shi tawafi din.
والواجبات.
Abubuwan da suke wajibi a tawafi abubuwa ne guda shida.
السلامة من الحدث.
Da kuɓuta daga kari, kamar tsarin sallah yake, sai dai shi ba a yi ruku'u da sujada ne. Amma da abin da kaza an tanada a sallah, taharatu hadathin wa taharatu khabasi, kawai ruku'u da sujada da fuskantar alƙibla, dan ita ce alƙibla ai dama. Kaga zagaya ta aiki. Yawa. Na'am.
والخبث.
Da ɗarkin dauɗa.
وستر العورة.
Da suturce al'aura, kamar dai sallah.
وجعل البيت عن يساره.
Kuma in zai je ɗakin a hagunsa zai tashi, ba a dama ba. Ta hagu zai tashi, kamar ɗakin ne nan, in mutum zai zagaya zai fara zagaya daga nan. Daga nan zai zagayo tashi a hagu. Maimakon a ce daga nan zai fara yi wata dama, a'a, ta hagu zai fara.
والطواف سبعة.
Zagayen lamba bakwai ce saboda sirrin Allah. An gane? So bakwai ake, in kai takwas zai yi ba, in kai shida zai yi ba, kuma ba za ka kai tara ba, bakwai ɗin ake nema. Da bakwai ake zaga shi. Shi ma ta a yi da lamba bakwai ake zagaye shi. Wani karatu ne a nan mu a nan, wannan da muka yi bakwai ɗin. Yawa.
سبعة أشواط.
To bakwai ake zagawa.
داخل المسجد.
Kana cikin masallacin harami, farfajiyar masallacin harami, a cikin ɗakin Allah yake yi. Kana cikin masallacin harami, ba wai dakilar baiti baiti ba, dakilar masjidi. Kaddara kenan masallacin faɗi ne da shi, shi ɗakin yana tsakiya. Shi ne abin da yake nuna ma a hoton karatu. Kuma haka yake daman ka kalle shi, ba hoton zahiri. Ba za ka yi masallacin za ka yi ba, ɗakin za ka zagaya. An gane yayi. Yawa, idan misali masallacin ya kai kamar fuloti 40 kaddara, ko fuloti 30, to shi kuma ɗakin ai bai fi rabin fuloti ba. To shi ɗakin za ka zagaya, ba za ka zo da mota ka zagaye masallacin ba, a ce ka yi ɗawafi. An gane? Shi ne ɗakin masjidi.
وخروج جميع البدن عن البيت.
Kuma kakka shiga ɗakin ba, ba za kuma shi kuma ɗakin ka shiga ciki ka ta zagaye a ciki ba. Ka san ɗan adam ba, sai ba masa dalla-dalla, ba ce zagaye masallacin ba, ya zagaye ɗaki kuma kai shiga cikin ɗakin, kuma kai hau kan ɗakin ya sallah, sai ya kuri ta.
وصلاة ركعتين عقب.
Bayan an gama tawafi sai a yi wata khizunin maqamin Ibrahim musalla, ko wata haru, an karanta wata khizu da fi'ili an bi, an karanta wata haru da fi'ili madi. Sai raka'atai tawafi ake kiransu, ko raka'atat tawafi, ko raka'atai tawafi, wannan guri na maqamin Ibrahim. Bayan an gama tawafi sai ya zalla raka'a biyu.
ومسنوناته
Sunnonin da ake yi, sunnonin cikin ɗawafi.
خمسة.
Biyar ne.
المشي.
Tafiya ake, tafiya ake, ka tafi da ƙafa, sai in baka da lafiya a zagaya da kai akan ciya, wheelchair, ke can masu larura. Amma dai in dai lafiyar ka garau, ka taka da ƙafa. Yawa almashin shi ya fi aula, kaga sunna ce kenan. In ba dama a zagaya da mutum akan keke ko mutum ya hau abin hawa, wannan kafin duniya ta cika da yawa kenan. Amma za a wannan rindiya ce a ce ka je da raƙumi, a ya mutu wannan gurin yanzu, ko a ce ka je da jakinka. A da can sai a zagaye tsawafi da jaki ko da takarkari, ɗan dalo ko raƙumi ko doki. Amma yanzu an ci gaba, kashin su najasa ne a gurin a yanzu. Zai zama ya kawo najasa. Ko da yake kashin raƙumi ko kashin sa za a ce ba najasa ba ne, amma yadda gurin yake da tsafta, kai kanka ba to ta kamata a ce kai sa ya kashi a gurin ba.
وتقبيل الحجر الأسود.
Sun batar bakin dutsen nan sunna ne. In babu dama, in ka je ka sa bakin ka za a jirza ma jama'a sun yawa, ka je ka sa hannu ka ɗora a gurin ka sumbata a cikin ɗawafi. In ba dama, ka nuna saitin gurin ka sumbata, shi ya fi sauƙi yanzu. Don da zuwa ka sa bakinka a gurin a wannan yamar wani ya jirge ka. Yawa, musamman ɗawafi ifada ne, ba ɗawafi na umara ko ɗawafi na ganin dama ba. Shi gurin baya rabo da zagaya wa ɗakin Allah, ɗakin Allah. In ba dama ka zo ka nuna da hannu ka sumbaci hannu.
بفيه.
Da baki aka ce shi ne bifihi, ai bi famihi. Fu sunan baki ne, famu sunan baki ne. Nan fihi din bi famihi ne, fihi bakinsa. Kaga nan ba da kar bi fihi da cikinsa, kaga a'a bi fihi da bakinsa, fu baki ne.
في الشوط الأول.
Tun a zagayen farko ake yi.
إن قدر.
In ya kaga wannan ya kawo ya kalli duniya za ta cika, ya ce in ya sami ikon haka, don a zagayen farko ya sumbaci hajar lasawai, saboda annabi ne yake sumbatarsa. Amma shi sai na Umar ya taɓa cewa kai hajar aswadi, annabi ne yake a sumbace ka, wallahi ba dan annabi ba ne baka da wani amfani, baka da wata cutarwa ko amfanarwa, da ba zan sumbace ka ba, kai dutse ne kawai. Da shi sai na Umaru yana ƙoƙarin kaucewa bid'a bid'a. Kuma ita shari'a tana nan daga abin da mutum ya gano da wanda bai gano ba. Akwai malam a kusa da shi, shi ne sai na Ali, ya ce kaga wannan dutsen ka sumbace yana da amfani. Ya ce wani amfani? Ya ce a lahira annabi ya ce zai zo ya shaida duk wanda ya sumbace shi ceto, yana da amfani.
ولمس الركن اليماني.
Da shafar rukunin yamani, rukuni ne na ɓangaren Yemen, shi ɓangaren Yemen ne, wato dama kenan.
في أول شوط.
Tun shi ma a farkon zagayawa.
والدعاء.
Da yin addu'a, wasabi ce.
والصلاة.
Ta addu'a, kai ta addu'a, kai ta salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam, kai ta addu'a da kuma salati. Addu'a daban, salati daban. Allah ka ban kaza da kaza da kaza, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallam. Sai ka haɗa shi da masoyinsa shi Allah, in har kana son abun hannunsa. In dai kana son abun hannun Allah, to ka haɗa shi da masoyinsa annabi Muhammad. Ainihin rahmatul rabbani ya ce.
والرمل للرجال.
Sunna ce sassarfa ga maza a zagaye na ɗaya da na biyu da na uku, amma da na huɗu da na biyar da na shida na bakwai sai ka tafi a ƙafa a hankali. Amma tafiyar farko da ta biyu da ta uku a zagaye sassarfa ake, shine fofoci, gudu gudu, sauri sauri, shine arramalu, ba wai rayuwa a zan rayuwa ne. Arramalu sassarfa kenan.
في الأشواط الثلاثة الأولى.
A gudun ukun farko, gudu zagayen ɗaya a gudu gudu, sauri sauri, biyu, uku.
Ranan inna Allah wucirin dubul wutar rago wurin sai ka yi a hankali.
في طواف القدوم.
Amma a ɗawafin ƙudumi ake wannan. In an ce ɗawafin ƙudumi, kana ganin harami ka je ka yi ɗawafin zuwa, shine ɗawafin yan yanzu, yan farko, yan zuwan farko, yan zuwa, kana zuwa. Ko da ka taɓa zuwa aikin hajji da in ka je kudumi ɗin ne, shi ɗawafin kudumi sunansa. Akwai ɗawafin kudumi, akwai ɗawafin ifada, akwai ɗawafin wada'i. Ɗawafin kudumi kana zuwa. Ɗawafin ifada shine na cikin aikin farilla aikin hajji. Ɗawafin wada'i na ban kwana, kaga uku kenan. Sauran kuma duk ɗawafi zan zama sunna ne, domin wanda ya je aikin haji, wanda ya je garin Maka, ko na fulfili ba a cika sanya da yawa ba. Ko na fulfili ba a so ya yi da yawa ba fiye da ɗawafi. Ita shari'a ta ce ka je kai ta ɗawafi, ka yi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. In ka sake ma ɗaya, biyu, uku, kai ta yi. In ka je ka huta maka dawo ka ji ba, in ka kai ta yin ɗawafi in kana Maka. Sai ya ba za a yi nafila ba, ga falala nafila ce, to kaɗan yi nafilar ne, amma dai ɗawafin ya bi. Sai shari'a ta ce in kai nafila a garin ku ma za ka iya yin wata. A garin ku za ka iya yin wata ko da dai ba ta kai darajar wannan ba, amma a garin ku ba ka da inda za ka yi ɗawafi. Inda kuma ba mahaukaci za ka zama ka za a yi ma irin ɗakin Allah kana zagayawa, kuma ka yi jijiya ba irin na can ba ne.
وهو فوق المشي.
Shi ne ya ramadu ne sama da tafiya a hankali.
ودون الجري.
Amma ba a guje ba. Kada ka je a ce ai an ce ai ramadu mutum ya ɗiba a guje kamar ya bukari. A'a, ba gudu ba, gudu gudu, sauri sauri. Shi ne sassarfa sunansa.
ومستحباته.
A ga mustahabban cikin tsawafi kuma.
كثيرة.
Kai suna da yawa.
منها ترك الكثير من قراءة القرآن.
Ba a son kana tsawafi kana ta yawan karatun Qur'ani, addu'a salatin annabi ake so. Zaune shi Qur'anin ko ɗaya Qur'anin. Ne Qur'anin ne ya gaya ma haka. Ne Qur'anin ne ya gaya ma haka. Qur'ani aya al'adini ba ra'ayi ba ne. Kakka yi barin yawan karatun Qur'ani.
وترك الكلام.
Da barin zance.
وإنشاد الشعر.
Da barin yin waƙe. Da barin yin waƙe da baitoci. Haka wannan ai mai sauƙin fahimta ne, tun da ake mai Qur'ani ma ya bari. Ko kuwa? Yawa.
وترك شرب الماء.
Da barin yin shan ruwa.
إلا لعطش.
Sai dan yawan kishirwa mai yawa. Sai dai tsananin kishirwa.
وليكثر الغريب من الثواب.
Baƙo a Maka yawaita dawafi, mun yi wannan karatun yanzu.
فإنه أفضل في حقه.
Shi ya fi falala tun da bako ne, in biyu da ta kare dawo da shi gida za a yi.
من الركوع.
Fiye da sallah.
ويستحب لمن جلس في المسجد.
An so ga wanda ya zauna a cikin masallacin harami.
أن يتوجه إلى الكعبة.
Ya kalla alƙibla duk da haka. In a cikin harami ka zauna, in daga gabas kake, a cikin haramin kake, to ka kallo yamma. A san da yawa sun ce duk mutumin da ya je aikin haji idan ba sa'a ba sai ya kwaba a sallah. Mutum ne za a sauke shi a gabas da harami. A gabas da harami aka sauke shi. Yanzu mutum da an sauke shi masaukinsa a gabas da harami yake, an bar sallah ko ta nafila ko ta ne yamma ba zai kalli. Domin in ya kalli gabas ya yi bonono, domin ba wani alƙibla a can gabas. Wani an sauke shi a arewa da harami, to ban yi zai sallah kudu zai kallo. Wanda aka sauke shi a kudu da harami, wato ga gida ga gida ke. Buhari an ce kin san Allah take ga gida ga gida, wai ita a harami aka kusa da harami aka sauke ta. Amma idan aka sauke ka a yamma da harami, kai dan nan baka da mushkila. Sai ka gane in an ja sauke ka ce tun farko nan ina harami yake, a yamma da ne yake ko a gabar yake ko a kudu ko a arewa. To sai ka zai ta kalla a sallah. Shi da cikin masallacin ma an so zai kalla ya kallo harami, ai iyakar ta kenan zagaya shi.
وتكره القراءة والتلبية فيه.
Ba a yin karatun Qur'ani ko labbaik Allahumma labbaik a gurin, zagayawa ake, iyakaci addu'a, iyakaci salatin annabi.
الركن الثالث.
Rukuni na uku kuwa.
السعي بين الصفا
Daga nan in an yi tsawafi, an yi salata rakace tsawafi, sai a tafi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Nan tafiya ce ta zai da Hajara. Ɗan wanda abu ne tafiye tafiye. Nan ainihin Safa, can Marwa, akwai baɗin da masila a tsakiya inda aka halakar da Ashabul Fili. An sa korayen alamomi. An so idan mutum ya taho daga Safa yana zuwa daidai koriyar alama, to ya ɗaga ƙafa ya maza ya wuce, sai ya je can ƙarshen koriyar alama, sai ya ƙarasa can a hankali. Haka duk zuwa ya maza ya dinga wuce daidai baɗin da masila ɗin da sauri. Saboda me? Saboda an halakar da wasu mutane a daidai gurin, kada ko fushin yana gurin. Shine kullum a ce maimaita abu, a ce an samu nasara a guri kaza, hunalika da hazakar yaran ba kenan. Kaga wani abu ya bayyana, to kai ma sai kai riko da wannan abu. Kaga wani wala'i ya bayyana a dalilin wasu kaza ko a guri kaza, to lalle ka tuna wannan na bala'i ne, ka guji gurin. Shi ta shi baɗan masila ake sauri a wuce gurin. Kuma har gobe ka ci ba aikin hajji ka je, kuma ibada ce, amma wai an tuno ai gurin an taɓa mutane, sai a wuce a gurin a shari'a. To kuma haka ne, kuma haka ne, to ya wanda ya gama aikin hajji wani gabo ya ce kare je gurin annabi, nan ne inda rahama, masaukar rahama, rahamar ma gaba ɗaya. To ashe in dai an ce mutanen da Ashabul Fili ne an kifar da su a gurin, a cikin ibada an ce kamar kauce gurin, to ya kuma wanda ya zo rahamata ta wurin sa? In ka je gurin nan kuma rahama ce tsantsan. To ko ka ce Allah bai manta da wancan ba, kuma zai manta da wancan. Ina hankalin ka yake? Karatu da ban fahimta da wanke nan bi wato ilal fuhuma ruhul fuhuma.
Wannan gaɓar akwai ta tambaya.
Eh, ya ce ko uwa kai magana.
Shi gurin gaɓar maza Allah sallallahu alaihi wasallam an kakkaye shi yanzu yayi nisa da gurin da mutum zai iya zuwa gurin.
In dai ka je gurin kaje, in dai ka je gurin kaje, ai ita Ka'abar kanta ayayin da take za ka je ka kalle ta. Yanzu idan mutum yana Kano ya yi sallah, a ce ya canki setin Ka'aba da za a auna kyar kyar ya canka a kadare. To wanda ya sallah a Nijar shi ma an yakwata je gurin, wanda ya sallah a Libya an yakwata je gurin, wanda ya sallah a Enugu an yakwata je gurin. In a Kano ce kai, ai in dai Kano ce setin ko iya faɗin birnin Kano akwai inda ba setin Ka'aba ba. Eh, sai dai ibada. To ashe kenan duk inda ka kalla an ce kana barin ta tana faɗi ne. Ita Ka'aba kana barin ta tana faɗi. Shi kuma annabin ya fi Ka'abar. Eh, buƙatul kulliya min albayt a'zam. Akwai guri babba ya fi ɗakin Allah. Madina da kai da karki da mata wa zama biladi ila da alamina wa abu kama mahallata nazarin Mustafa wa junubi. Eh, wa zaliya wa menene wa junubi. Har zuwa dai bi har buƙatul ula min albayt a'zam. Akwai babban guri ya fi ɗakin Allah. Ya an gane? Yawa. Ita ma ka bar an kaje ba daidai ita za ka je ba, wani daga nesa zai zagaya. To je karatu. An gane? Yawa.
سبعة
Kuma ga sunan Allah da ya faɗa wa rahmati wa ta'ala. Kullu ba wa Ka'aba ce yake ba. Wa rahmati yake. Wa sa'ad kullu shay'in. Rahama ta tara shi komai. Wannan ne rahmatullahi. Rasulullahi shine ainihin rahmatin rabbaniya. Wa ma rahmatin min Allah linta lahu. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Rasulullahi. Na'am.
سبعة أشواط.
Shi sa'ayi din shi ma sau bakwai yake, nan ma dai gidan bakwai ne. A wa gane karatun. Yawwa.
يبدأ بالصفا.
Zai fara da Safa, tunda Allah da Safa ya fara. Annabi ya ce abda'u bima ba da Allahu bihi. Zan fara da abin da Allah ya fara da shi.
ويختم بالمروة.
Ya cika sa da Marwa.
ويعد البدء شوطا والرجعة شوطا.
A farkon tafiyarsa ɗaya, in ya dawo biyu. Wai farawa ɗaya kenan. In ya fara daga nan zaba ya tafi ɗaya, ya zo Marwa. In ya dawo biyu, in ya koma uku, in ya dawo huɗu, in ya koma biyar, in ya dawo shida, in ya je bakwai.
Ka gama. Shi za ce ka fara daga tafiyar fa ɗaya kenan. An gane? Yauwa.
ولا يصح إلا بتقدم الطواف.
Shi ta fa Safa da Marwa ba za ta yi kaje kawai ka kama Safa da Marwa ba sai ka yi tawafi. Babu yadda za a yi kaje kai Safa da Marwa sai ka yi tawafi, ka yi raka'a tawafi, raka'a biyun nan na makamin Ibrahim, sannan za ka je ka yi tawafi.
ولا يشترط أن يكون الطواف واجبا.
Amma ba a shawaranta cewa shi tawafin na wajibi ba ko na sunna na ganin dama da ka sai ka je kai sa'ayi.
ويستحب فيه شروط الصلاة.
A cikin shi kansa sa'ayi din da ake sharaɗin sallah ne a ciki, kamar yanda a cikin tawafi sharaɗin sallah ne a ciki banda wasu abubuwa.
غير الاستقبال.
Banda fuskantar alƙibla, shi sa'ayi ba ta fuskantar alƙibla ba.
والمكث على الصفا والمروة.
Haka ɗan tsayawa da ake a kan Safa da Marwa don addu'a.
والدعاء عليهما.
Da yin addu'a a kansu.
وليس في ذلك حد.
Addu'ar da za ka yi ba iyaka, kai ka san me yake damunka, kai ka san matsayinka a gurin Allah. Wata kil kuɗi kake so, wata kil gida kake so, wata kil 'ya'ya kake so, wata kil gonaki kake so, wata kil lafiya wani yake so, wani kuma Allah yake so zalla. Kowa akwai abin da zai roƙa.
وليحذر مما يفعله بعضهم من الجري.
Ya yi taka tsantsan, ya guji abin da jahilai suke yi. Don a can ma akwai jahilai, akwai wanda kuɗi ya samu ji amma jahili ne. Duk inda ake tafiya a hankali a guje suke. In an je gurin jifan shedan din ma maimakon yan ɗan babban wani zai ɗebi gudu ya zuwa. Wani ma an bandare an ko dai an raina wasu kabilu hankali an ce wanda sanda yi ya ta nuna masa shedan din ya maki shi. Kafin shedan ya make shi, shi kansa kafin ya make shedan ɗin.
من الصفا إلى المروة.
Zuwa daga Safa zuwa Marwa ba gudu ake ba, a badana masili dai ake dan sauri. Wa inna ma yusriqu rajulu ko mutum namiji zai yi sauri sauri duna almar'ati banda mace bainal milaini al-akhbaraini, tsakanin wasu 'yan alamomi guda biyu koraye, mil guda biyu kenan, da ma'ana alamomi ne guda biyu koraye su maka magana. Su namiji ne zai saurin banda mace. Yanzu idan mutum da mace yake tafiya kuma dole zai iya kuri kenan.
ولو رمل في جميع سعيه أجزاءه.
Amma tawafin da ma duka mutum zai gudu gudu sauri sauri din ba a guje ba, ya yi sassarfa a duk tawafin, gudu dai aka hana. Amma in yi sassarfa a gaba ɗayan bakwai ɗin a ji za a ya yi san masa, amma kada a sa'a bai kyauta ba dai.
بدا وكلا لو لم يرمل.
Kuma da a ce shi din mutum duk zai tafi a hankali da yi wancan gudu gudu sauri sauri a baɗin masiri ba, waɗannan alamomi guda biyu.
الركن.
Hakan shine wa haka za nan ma kada a sa'a kenan, nan ma ya munana in ya tafi gaba ɗaya a sassarfa duk bakwan ya yi, amma ya munana. In duk ya tafi a hankali a duk bakwan ya yi, amma ya munana. Me aka fi so a yi? Idan ya tafi a daidai baɗin masiru sannan korayen alamomi, ya gudu gudu sauri sauri a daidai gurin, ya tsallake zai tafi hankali. Shine na ilimi, kuma suna nan alamomin. Kaga akwai bambanci ga wanda ya karanci abin da wanda kawai tafiya yi.
الركن الرابع.
To ina gani ai lokacin da ya yi kuma eh babin da ba a kusan ƙara sa rukuni na huɗu.
الوقوف بعرفة.
Tsayawa a Arfa.
ساعة من ليلة النحر.
Lokaci guda a daren suka.
والوقوف راكبا.
Tsayawa a kan abin hawa.
أفضل.
Shi ya fi da za ka je da ɗan raƙumin ka ko ka tsaya a ‘yan motar ka, ba sai ka tsaya a kawo ba. Shi tsayawa Arfa ba wai tsayawar ake cak ba, wannan ma ya zauna a gurin tsayawar Arfa ne.
إلا أن يكون بدابته عذر.
Sai dai akwai uzuri a dabba, wannan duk magana da can yake. Duk magana da yake yi.
Ka je filin Arfa an da raƙumi. Eh, wurin wannan tafirin da.
ولا يجلس والقيام أفضل من الجلوس.
Tsayawar ta fi fiye da zama, da shi za mu kace ko da zama ɗin mutum ya yi, kaga ta aka kiyamu afdal, shi za ka ce kiyamu Arfa, hukuku Arfa. Sai wa Arfa ake cewa, wanda ya zauna ma ta yi.
ولا يجلس إلا لتعب.
Kada ya zauna sai in ya gaji.
والوقوف نهارا مع الإمام.
Tsayawa ɗin da rana ake yi tare da lima, wannan tsayawar jin huɗuba da azahar da la'asar a gurin.
واجب.
Wajibi ne wannan tsayawar tare da liman, in mutum bai tsaya Arfa ba yi da aikin haji.
يجبر بالدم إذا تركه.
Idan wato bai tsaya tare da liman ba, to sai ya yi yanka, aikin hajjinsa bai cika ba sai ya yi yanka, yi jubaru. Ana ɗora shi kamar ana yin kabalinsa ko ba'adinsa kenan. Daga ya ce jabaru kamar gyara kenan. To alhamdulillah, abin da muka karanta daidai Allah ba mu da Allahumma salli ala sayyidina Muhammad fatihi lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.